Jama'a masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 21 ga watan Jumada Ula na shekarar 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba na shekarar 2023. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ɗauki alhakin hallaka mutane yayin da suke tsaka da taron Maulidi a Kaduna. An hallaka mutanen sama da 30 kuma da dama suka jikkata a ranar Lahadi, daga ciki har da mata da ƙananan yara. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wasu mutane biyu da suke yin balangon mushen rago. Kwamandan hukumar a ƙaramar hukumar Tarauni ya bayar da umarni ga mutanen da ke balangon mushen da su binne tare da shawartar al'umma wajen kai mushen gidan ajiyar namun daji. Ƙaramin ministan tsaro a Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya yi zargin an haɗa mutane domin su yi masa ƙage da a ƙwace kujerarsa. Matawalle, wanda yake zargin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da haɗa mutane domin su yi masa ƙage saboda a cire shi a matsayin minista. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar LP Peter Obi ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da banzatar da dukiyar ƙasa wajen maƙudan kuɗaɗe wajen gyara gidan mataimakinsa. Obi ya ce sama da naira biliyan 20 da za a kashe ya isa a biya albashin farfesoshi 300. Obi ya ce sama da naira biliyan 20 da za a kashe ya isa a biya albashin farfesoshi 3,000 tsawon shekara guda masu ɗaukar naira 400,000. Ɗalibai da dama ne daga makarantar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke jihar Bauchi suka fito don yin zanga-zangar lumana a jihar Bauchi bayan da 'yan fashi suka hallaka ɗalibai 'yan shekarar ƙarshe. Zanga-zangar ta gudana ne a safiyar Litinin da misalin ƙarfe 8 na safe domin ganin an bi kadin lamarin. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta taƙaitattun labaran. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an ku.